Wannan baiwar Allah da take cewa mace ce idan yaro ya ɗan mata laifi takan yi saurin fushi kuma ta faɗi, ta yi ta faɗa haka, wanda idan manya suka mutu kuma ba haka ba ne, to tana neman shawarwari zan ce.
A babin na tarbiyya,
Tarbiyya.
Idan mahaifiya musamman yaron ta ƙarami yayin wannan kwanakin na yarinta, to kwanaki ne masu hatsari a yaro. Akwai kwanaki na yarinta wanda kawai shi barna zai da rahin ji haka nan.
Gaskiya.
Sa'annan in ya kai lokaci na murahik, ya kai irin wajen shekara 10, to za ka samu bayan gagarar kuma da taurin kai da rahin jin magana da wani alama da za a iya ganin kamar rene rene ne.
Ƙwarai.
To a daidai irin wannan ababe na shawara, ana shawartar iyaye su sa ido akan yaransu a daidai wannan lokacin na kuma suna juriya.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da sallah sa'an nan ka jure.
Na'am.
To kaga daga cikin yaro kuma ana fara umartar sallah daga yaushe? Daga shekara 7 ya fara zama mumayyizi. To a daidai wannan lokacin nan yaro za ga yana da bata iyaye rai da sauransu. To manzala sallallahu alaihi wasallama da Allah masu da kansa ya nuna cewa su yi haƙuri wajen juriya da wajen waɗannan gurin nan. Kuma yawanci abin da ke kawo gaira ne, ma'ana kishi ne.
Na'am.
A ce uwa ita ce ta haifi yaro, uba shi haifi yaro, amma kuma yana yin abin da bai dace ba, lalai hana shi ya ƙi hannuwa, wanda zai ji haushi ciwo.
Na'am. Ƙwarai da ciwo gaskiya ne.
Saɓanin la'alla wani ne ya bashi haushi ko wani abokin zama, wani aboki ba zai ji haushi kamar yadda wannan zai ba da ɗansa ba. Wannan ba laifi ba ne a ɗan adantaka, a fidira na ɗan adam, jibilla na ɗan adam zai fi jin haushin abin da ɗansa na cikinsa ya masa.
Gaskiya ne. Eh, wai Bahaushe cewa yake Allah wadan naka ya lalace. Eh, shi dai na kusa da kai ɗin ne sai ka ji.
Yawwa, to ina kusa da kan nan. Yawwa, to shine irin wayannan gurin abin da ake bata shawara ta daure. Amma dai alhamdulillah kamar yadda ta faɗa cewa ba ta irin munanan kalmomi, saboda irin munanan kalmomi akan yaro tana tasiri a abin ɗinsa.
To eh na'am. Na'am.
In cewa ana yawan cewa tir ɗin nan, tir ɗin nan, to yawanci yana tasiri a wannan ɗinsa.
Eh. Na'am.
Sa'an nan idan ana yawan faɗan alkhairi akan yaro, to zaka samu da yawa insha Allah wani abu yana tasiri a rayuwarsa.
Eh. Allah.
To da haka ita wannan shawara da muke bata, take haƙuri, take juriya.
Allah.
Daman ita tarbiyya ana buƙatar juriya, ibtila'i ne.
Na'am.
To wannan da haka ba matsala ba ne, ta daure.
Allah ya sa.
Sa'annan kuma ta jajirce, tunda alhamdulillah ta ce ba ta munanan kalmomi, to kar a yi munanan kalmomi.
Kalmo eh. Na'am.
Har ma akwai wani abu da yawanci Larabawa suke yi, in wani ya ba da bai ce alama hadiya.
Ƙwarai. Tabbas.
Addu'a ce amma akwai ɗan nau'i na zammi, cewa kayi ba daidai ba ne a ce alama hadiya, amma dai kaga ba faɗin mummunan kalma ba.
Eh. Allah eh. Ƙwarai tabbas.
Su a istilahin Laraba ba suna addu'a ba ne na kaza kamar daidai za a yi wa mutum addu'a ta alheri sosai, amma addu'a ce dai ba a mar turba, Allah shirye ka.
Ya ce Allah ya shirye ka. Eh na'am.
Yawwa, to shi ne irin wannan, mu ce Allah shirye ka, wani me yasa kake haka?
Na'am.
Addu'a ce amma akwai dan zammi a cikinta. To da haka ne ma aka tsaya yafi.
Na'am.
Yawwa.
TV3 tafarkin rayuwa.